بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi, a wannan rana ta wunin Lahadi 16 ga watan Safar, shekara 1447 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 10 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiya, inda muke karatu daga littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi ya wallafa, Allah ya masa rahama. Muna karatu a cikin Kitabus Salah, babu sifati salah. Mun yi karatu zuwa hadisi na 254, yau za mu tashi daga 255, kuma wannan shine darasi na 98 da yardar Allah. Akwai hadisai a gabanmu, dukkansu suna magana ne akan hukunce-hukunce da suka zo daga sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan alƙanut, alƙunutu a cikin sallah, sawa'un sallar farilla ko kuma sallah ta nafila ta wutiri. Yaya ake yin wannan alƙunutu, kuma me ake karantawa, kuma me ya kamata mu sani dangane da alƙunut? Shi yasa za mu ɗauki dukkan hadisan sai mu haɗe su gaba ɗaya, mu yi kuma sharhinsu daidai gwargwado in Allah ya so. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي جعفر الرازي عن الربيع بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقنت في الفجر حتى فارق الدنيا. رواه أحمد والدارقطني وصححه الحاكم، وأبو جعفر وثقه غير واحد. وقال أبو زرعة: شيخ يهم كثيرا. وقال الفلاس: فيه ضعف، وهو من أهل الصدق سيء الحفظ. وقال النسائي: ليس بالقوي. وقال ابن حبان: ينفرد بالمناكير عن المشاهير. وعن سعد بن طارق الأشجعي قال: قلت لأبي: يا أبت، إنك قد صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي هاهنا بالكوفة نحوا من 5 سنين، أفكانوا يقنتون بالفجر؟ قال: أي بني، محدث. رواه أحمد وابن ماجه والنسائي والترمذي وصححه، وسعد روى له مسلم، وأبوه طارق صحابي معروف، ولا وجه لقول الخطيب في صحبة طارق النظر. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قنت شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من أحياء العرب ثم تركه. متفق عليه. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقنت إلا إذا دعا لقوم أو على قوم. رواه الخطيب في القنوت بإسناد صحيح. وروى ابن حبان نحوه من حديث أبي هريرة.
وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. رواه أحمد وهذا لفظه، وأبو داود وابن ماجه والنسائي والترمذي وحسنه، وهو مما ألزم الشيخان تخريجا.
Idan ya dame ku za ku iya ku samu wata dabara. Ni dai ina ɗan jin zafi, za ku iya ku rage ko ka samu wata dabara.
ورواه البيهقي وزاد فيه في بعض رواياته بعد واليت: ولا يعز من عاديت.
Barakallahu fikum. Mala ya ce wa an Abi Ja'far ar-Razi an Rabi' ibn Anas an Anas ibn Malik qala. Wannan hadisi malam mawallafin wannan littafi Allah ya masa rahama ya ɗauko isnadinsa tun daga kan Abu Ja'far Ar-Razi, wanda shi kuma ya karɓo daga Ar-Rabi' ibn Anas, shi kuma daga Anas ɗan Malik. Allah ya ƙara yarda ga Anas ɗan Malik. Anas ya ce ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kunutu fil fajri hatta faraqa dunya. Wai annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana alkunutu a sallar asuba har ya bar duniya. Rawahu Ahmadu wa Daraqutni. Al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Daraqutni ya rawaito shi a cikin Sunan, wa sahahahu al-Hakim wa Abu Ja'far wa thaqahu ghayru wahid. Imam al-Hakim shi ya ce hadisin ya inganta. Saboda wannan Abu Ja'far ɗin da malam ya fara kawa wanda a kansa ake rigima, waɗansu sun ce fiƙa ne, don haka hadisinsa ba matsala. Wa qala Abu Zur'a, ma Abu Zur'a Razi ya ce shaykhun yahimu kathiran. Wannan Abu Ja'far ɗin yana da wahami mai yawa. Al-Fallas Abu Hafs kenan Al-Basri, Amr ibn Ali Al-Fallas ɗaya daga cikin manyan malamai kuma nuqad a ilimin hadisi, ya da'afa shi, ya ce fihi da'af wa huwa min ahli sidqi sayyi'ul hifz. Ya ce shi Abu Ja'far da'if ne kuma mutumin kirki ne, amma kuma bai da hadda mai kyau. To kuma ba nagartar mutum ta fuskar mu'amala ko a addini kaɗai ake dubawa ba, ƙwaƙwalwarsa da dacewarta wajen haddace daidai da kuma riwayarsa ba tare da ana samun kuskure ba yana ɗaya daga cikin abun la'akari wajen tabbatar da hadisin mutum. Wa qala an-nasa'i laysa bil qawi. Al-imam an-nasa'i ma ya da'afa shi. Ibn Hibban ma ya ce yanfaridu bil manakiri anil mashahir. Matsalarsa ita ce yana kaɗaita sai ya kawo abu munkar wanda ya saba da abin da manya-manyan malamai tsarekunsa waɗanda su kuma suka fi shi, shi kuma sai ya saba musu, wanda shine abin da ake nufi da alhadithul munkar, shine mukhalafatu da'ifi li athiqa, shine a samu wanda yake da rauni su yi ruwaya tare da wanda yake da ƙarfi, kuma sai a ga na mai ƙarfin ko masu ƙarfin ya tafi iri ɗaya, shi kuma da bai kai su ƙarfi ba ko dama bai da ƙarfin shi kuma nasa daban. To wannan shine ake ce munkar. Kun fahimta? To suka ce wannan hadisin munkar ne.
Saboda da yawa sun ruwaito wannan hadisin daga Anas, amma ba su ƙaro maganar sallar asuba ba. Abinda suka ruwaito shine wancan maganar da za mu karanta na hadisai na gaba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alƙanutu idan zai yi addu'a akan waɗansu kowa waɗansu. Yana yin alƙanutu idan dalili ya kama, amma wannan ƙarin su ba su faɗa ba, sai shine ya faɗa cewa sallar asubahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗore da yin alƙunutu a cikinta har ƙarshen rayuwarsa. An fahimci wannan? Hadisi na gaba, wa an Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i qala qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ha huna bil Kufa nahwan min 5 sinin. Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i, wanda shi kuma tabi'i ne, ɗa yake ga Tariq al-Ashja'i, shi marawacin hadisin, shi kuma sahabi ne. Ƙala, shi Sa'ad ɗin ya ce, qultu li abi, na ce da babana, ina tambayarsa. Babansa wa kenan? Tariq. Waye mai yin tambayar? Sa'ad yake tambayar babansa Tariq al-Ashja'i. Ya ce da shi, innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kai dai Allah ya maka baiwa da yin sallah a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Abi Bakar, kayi sallah a bayan Abubakar, wa Umar, kayi sallah a bayan Umar, wa Uthman, kayi sallah a bayan Uthman, wa Ali, kayi sallah a bayan Aliyu ma. Ha huna bil Kufa, anan Kufa ka bi Aliyu sallah nahwan min 5 sinin, wajen shekara 5 kana bin Aliyu sallah bayan ka bi waɗancan. Afakanu yaqnutuna bil fajri? Shin abinda muka ga yanzu ana yi na alƙunutu a sallar asuba su ma suna yi? Tambayar ai dalla dalla ce ko? Qala, sai babansa Tariq ya ce da shi, ai bunai, ya ɗana, muhdath, wannan ai kirkirarren abu ne, fararre ne, da babu shi, mu ba mu san da shi ba a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan Abubakar, a bayan Umar, a bayan Usman, a bayan Ali, duk na bi su sallah amma ba sa yin haka. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu. Wannan hadisi al-khamsa duk sun ruwaito, kuma al-Imam Tirmidhi ya inganta shi. Ba shi kadai ba, malamai da yawa na hadisi sun inganta shi. Shine malai ya ce wa Sa'adun rawa lahu Muslim. Sa'ad ibn Tariq nan da kaje an faɗa, karka ɗauka yana da matsala ne, Imam Muslim ma yayi riwaya da gare shi. Wa Tariqun sahabi, Tariq kuma sahabi ne ma'ruf wanda kowa ya san shi. Wala wajha li qawli al-Khatib fi suhbati Tariq an-nazar. Ba za a yi la'akari da maganar al-Khatib al-Baghdadi ba wanda ya ce akwai alamar tambaya akan Tariq cewa shin sahabi ne ko ba sahabi ba, wanda shi ya jawo maganar da waɗansu ke yi akan hadisin. Domin in ya zama ba sahabi bane, ya zama hadisin mursal kenan. An tambayi tabi'i, shi kuma kawai sai ce annabi kaza. Ya za a ce ka yi sallah a bayan annabi kuma kai ba sahabi ba? Kuna fahimta? To shine suke cewa abun akwai alamar tambaya. To amma malam anan sai ke cewa wannan magana ta Khatib ba a bar karɓa ba ce, cewa shakkar da yake yi ko waɗansu ke yi akan cewa Tariq shin sahabi ne ko ba sahabi ba, wannan maganar babu ita, Tariq sahabi ne. Saboda in ya tabbata sahabi ne, sahabi ko dukkan maganar sa yardajjiya ce, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ɗansa kuma fiƙa ne, Imamu Muslim ma ya yi riwaya da gare shi, don haka ba wata matsala a ciki kenan, hadisi ya tabbata. An fahimta? Hadisi na gaba, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qanata shahran ba'da ruku'i. Anas dan Malik, Allah ya kare yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alqanutu na tsawon wata guda ba'da ruku'i, yana yin addu'ar alqunutu ne bayan ya tashi daga ruku'u. Yaɗu ala ahya'in min ahya'il arab, yana yin addu'a akan waɗansu ƙabilu daga cikin ƙabilun Larabawa. Sun matarakahu, sai zo ya daina bayan wata guda.
Muttafaqun alaihi, hadisi ya kai makuran inganci, Bukhari da Muslim duka suka rawaito. An ji wannan? Wa anhu, wannan ma daga Anas ne, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama kana la yaqnutu illa idza da'a li qaumin aw da'a ala qaum. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance baya yin alƙanutu haka kawai a sallah, sai dai idan zai yi addu'a ga waɗansu idan sun yi nagartar da ta kai a musu addu'a, aw ala qaumin, ko zai yi addu'a akan waɗansu idan suka yi fajircin da ya kai a yi addu'a a kansu. Rawahu al-Khatib fil Qunut bi isnadin sahih. Wa rawa Ibn Hibban nahwahu min hadith Abi Huraira. Ibn Hibban ya rawaito, al-Khatib al-Baghdadi ma ya rawaito, hadisi ne dai ingantacce tunda yana kamar reshe ne na wancan hadisin da kaji na Anas bin Malik. Tafiyar su ɗaya ne. Anas bin Malik ya ce yayi ruku, yayi alƙanutu wata guda yana addu'a akan waɗansu. Nan kuma sai ƙara faɗa cewa baya yin alƙanutu haka kawai sai idan zai yi addu'a wa wasu ko akan waɗansu. Hadisi na gaba, wa anil Hasani ibn Ali radiyallahu anhu ma qala, Allah ya ƙara yarda ga Al-Hasan ɗan Ali ibn Abi Talib, yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalimatin aquluhunna fi qunutil witr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya min waɗansu kalmomi waɗanda zan riƙa faɗar su a wurin alƙunutu na wutiri. Idan na zo wutiri, idan zan yi alƙanutu, ya koya mun in riƙa ce Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alait. Ma'anarsa, ya Allah, ka shiryar da ni a cikin waɗanda ka shiryar da su. Ya Allah, ka bani lafiya cikin waɗanda ka ba su lafiya. Ya Allah, ka jibince ni cikin waɗanda ka jibinta. Ya Allah, ka yi min albarka cikin dukkan abin da ka bani. Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin abin da ka hukunta ka zarta, ka hukunta cewa za ka zartar, domin kai ne mai hukuntawa kuma ba mai hukuntawa, ba mai yin hukunci a kanka. Wa innahu la yadhillu man walaita, kuma duk wanda ka jibince shi baya taɓa ƙasƙanta. Tabarakta rabbana, albarkatunka ya Ubangijinmu sun yawaita, wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka. Wannan hadisi shi ma alhamsa suka rawaito shi, kuma al-Imam at-Tirmidhi ya hassana shi, al-Imam al-Baihaqi ma ya rawaito shi, kuma a cikin riwayarsa ma akwai ƙarin bayan la yadhillu man walaita, akwai kuma la ya'izzu man adaita. Wa la ya'izzu man adaita, kuma duk wanda kai gaba da shi ba zai taɓa ɗaukaka ba. A wancan, duk wanda ka jibince shi ka so shi ba zai taɓa ƙasƙanta ba. Nan kuma duk wanda ka ƙi shi ba yadda za a iya ɗaukaka. An fahimta? Waɗannan hadisai dukkansu suna magana ne akan alƙanut. To farko, tunda a cikin hadisan akwai waɗanda suke buƙatar takhriji, mun fara da yin takhrijin hadisan ne gaba ɗaya. La gubara fil ahadith allati waradat fi qunutin nawazil. Babu ƙura ta fuskar inganci akan hadisan da suka zo dangane da yin alƙunutu idan dalili na wani abu ya faru. Wannan dukkansu sun inganta kuma ba saɓani akan ingancinsu. Lakin ikhtalafa al-ulama fi al-hukmi ala al-ahadith al-waridati fi ad-dawami ala al-qunut fi salati al-fajr. Inda saɓanin yake shine yin alƙunutu a sallar asuba a dawwama a kanta. Nan waɗansu malaman suna gani sunna ita ce a ta yin alƙunutu a sallar asuba. Waɗansu malaman suna gani a'a, wannan hadisin bai inganta ba, Idan ko babu dalili, to ba za a yi aiki akan dalilin ba. Wa min ashhari ma warada fi dhalika hadithu Anas alladhi rawahu Daraqutni wa ghayruhu min al-a'immati kulluhum an tariqi Abi Ja'far ar-Razi. Duk waɗanda suka ruwaito wannan hadisin sun ruwaito shi ne ta hanyar wannan Abu Ja'far ar-Razi din, shi yasa malam ya fara da shi shi ma. An Rabi ibn Anas an Anas ibn Malik kama waradahu al-musannif. Wa Abu Ja'far ar-Razi hadha huwa Isa ibn Mahan. Suna wannan Abu Ja'far ar-Razi din kenan, Isa ibn Mahan ar-Razi Abu Ja'far. Abinda malamai suka ce a kansa, kun ji waɗansu sun ce thiƙa ne, amma abinda ya fi rinjaye shine da'ifi ne, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cewa sayyi'ul hifz ne, yana da mummunar hadda, ya sami ikhtilati, haddasa ta rikice. To ya za a yi ko wanda haddasa ta rikice a ce zai karɓo mana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam har mu karɓa kuma a yi aiki da ita? Ar-Rabi' ibn Anas kuma shi saduk ne, amma shi ma yana da wahami. Ga ɗaya daga cikinsu shine wannan hadisin. Wannan ne yasa malamai da yawa suka ce wannan hadisi bai inganta ba. Hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma zala yaqnutu hatta faraqa dunya, bai daina alqunutu ba har ya bar duniya, kullum yana yi, wannan hadisin bai inganta ba. Ibn al-Jawzi a cikin Al-Ilal Mutanahiya ya da'afa shi. Ibn Turkumani a cikin ta'liqinsa akan Sunanul Baihaqi ya da'afa shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya da'afa shi. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya da'afa shi. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Talkhisul Habir ya da'afa shi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa ya da'afa shi. Haka hadisi bai inganta ba. Mashhurin malamin na a Sheikh Adnan Al-Ar'ur ya rubuta littafi Al-Qunut, kamar yadda Al-Khatib Al-Baghdadi shi ma ya rubuta littafi Al-Qunut, shi ma ya rubuta. A ciki sai ke cewa wannan hadisin yana da illoli guda uku ne ko guda huɗu. Illa ta farko ita ce Abu Ja'far ɗin sayyi'ul hifz ne. Illa ta biyu, sannan kuma ya zama mukhtalit, ya samu rikicewar hadda. Illa ta biyu ita ce Rabi' wanda shi ɗin ya ruwaito daga gare shi, shi kuma yana da wahami. Illa ta uku ita ce nakarar da hadisin ke da ita, ta yadda dukkan thiqat da suka ruwaito hadisin sun ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alqunutu ko a asuba ko ba asuba ba idan akwai dalili. Shi kuma sai ya ce ya ci gaba da yi a asuba har ya bar duniya. Kaga magana ce da suke cin karo da juna. Wannan ya ce ya yi thumma tarakahu, sai ya daina, kowa haka ya ce. Shi kuma sai ce a'a, bai daina ba, ya ci gaba. Kaga ba yadda za a yi, dole ka dubi wanne ne yafi. To sai kaga wannan da'ifi ne, su kuma dukkan su thiqat ne. Ai kaga wannan shine ma'anar munkar din. An fahimta? Shi yasa yake cewa wa yasluhu hadha alhadithu li an yakuna mithalan lil munkar. In kana neman misalin hadisi munkar, to ka kawo wannan hadisi. An gane ko? Yace wa akhsha an yakuna qawluhu fa amma subhu falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqunutu hatta faraqa ad-dunya. Yace wannan ina gani mudraj ne, Abu Ja'far ne ya ƙara wannan magana. Asalinta dukkan abin da suka ruwaito babu ita a ciki, shi da ya zo sai ya ƙara wannan ƙarin ƙarshen. An gane ko? Yace li tafarrudihi bidhalika an thiqat alladhina rawaw hadha alhadith duna hadhihi riwaya ko duna hadhihi ziyada. Saboda shi kadai ne ya kawo wannan magana, duk sauran ba su kawo ta ba. Kaga nuna tasa ce shi kadai, rikicewarsa ce ta sa ya faɗi haka. Tunda an ce mutumin kirki ne, kaga ba da gangan yayi ba kenan. Amma rikicewar ƙwaƙwalwa tana iya sa mutum ya faɗi ba daidai ba, ba don yana so ya faɗi ba daidai ɗin ba. To mu ko sai mu karɓi daidai ɗin, mu bar sauran da ba daidai ɗin ba. An fahimta? To amma hadisin da ya faɗi kishiyar haka kuma, hadisin Tariqun al-Ashja'i, wanda shi kuma ya ce ai bid'a ne ma kirkiro ai ta yin alƙanutu kullum a sallar asuba, da ya ce muhdath. Shi kuma wannan hadisi kusan dukkan a'imma su kuma sun ce ya inganta. Al-Imam Tirmizi ya ce hadithun hasanun sahihun wal amalu alaihi inda akthari ahli al-ilm.
Wannan hadisi hasan ne, sahihi ne, kuma shine abin da mafi yawan malamai suke aiki da shi a madadin wancan cewa babu maganar alƙunutu, idan kuma ka ganta to daga baya ne ta zo. An gane ko? Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'in Tirmidhi wannan hadisi. Hadisi nan da ya inganta a wurin malamai cewa Sa'ad ya tambayi babansa, ya ce da shi, kai ka yi sallah a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah a bayan khalifofinsa, su ma suna alƙunutun da na ga ana yi yanzu? Sai ce a'a, wannan mutane ne suka ƙirƙira suka yi ta yi, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yi ba. An fahimta? A cikin waɗannan hadisai kalmar yaqnutu shine alqunut. Za mu zo mu ji ta'arifinsa. Da ya ce ai, a da ya ce innaka qad sallaita kaza kaza wa hahuna bil Kufa. Hahuna kuwa san ma'anansa, ai fi hadhal makan. Da ya ce ai bunai, wannan ai din harfin nida ne, bunai kuma shine munada, don haka ma'anansa ya bunayya. An gane? Muhdath bi ma'ana muhtara'un, mubtada. Ahya jam'u hayy ne, wal hayy kuma shine huwa al mantiqa allati yaskunuha an-nas. Hadisai muka ji guda huɗu. Hadisi na farko wanda aka rawaito daga Anas dan Malik ta hanyar Abu Ja'far, ta hanyar Ar-Rabi ibn Anas, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai daina yin alƙunutu ba har ya bar duniya. Wani hadisi shine wanda muka ce malamai sun ce bai inganta ba. Hadisi na biyu shine hadisin Sa'ad daga babansa Tariq. Tariq sahabi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana wajejen shekara 10, haka ya samu damar bin sa sallah. Sannan daga baya a Madinan ya bi Abubakar, sannan daga baya a Madinan ya bi Umar. An gane? In ka ƙirga shekara 30 inda ya faru bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na lokacin khilafa, da kuma shekara 10 da ya yi yana da kuma yana shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati, zaka gane cewa kaga tunda ya rasu tun shi yana ƙarami zai samu wannan dogon zamani. To shine ɗansa yake ce da shi, ka samu wannan, su kaga suna yin alƙunutu a sallar asuba. Sai ce da shi wannan muhdath, wannan kirkirarren abu ne, ba haka ake yi ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al-khulafa'ur rashidun. An fahimta? Hadisi na gaba shine hadisin Anas na uku kenan, wanda shi kuma Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙunutu na tsawon wata guda, yana yin addu'a akan waɗansu mutane cikin ƙabilun Larabawa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin, su ne waɗanda suka kashe masa sahabbai. Wannan abun ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ne zarata cikin jakadunsa, waɗannan mutane suka kama su suka musu kisan gilla. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai alƙanutu na wata guda yana yin addu'a a kansu, kuma Allah ya karɓi wannan addu'a. An fahimta ko? To amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina lokacin da Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. An fahimta? Sai Allah ya shiryar da wasu daga cikinsu, wanda ba su shirya ba kuma Allah ya tabbatar da waccan addu'ar a kansu. An fahimta ko? A'a, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Sannan kuma a hadisi na gaba na huɗu kenan shine hadisin Anas din shi ma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin alƙanutu haka kawai sai idan dalili ya kama, idan alƙanutun sallar farilla ne. Alƙanutun sallan wutiri wannan kullum ana iya yi, Na nafila. Amma alƙunutun sallar farilla to sai idan akwai dalili. Idan zai yi addu'a wa waɗansu, idan waɗansu suka yi abin da ya cancanta nagari da suka bukaci maslahar abin da suka yi ya shafi dukkan al'ummar musulmi ko wa musulunci, sai suka kai a yi musu addu'a akan Allah ya tabbatar da su. Jagorori ne na addini ko jagorori ne na al'umma ko na siyasa, suka yi wani abin kirkin da ya taimaki addini ko ya taimaki mabiya addini ko mawadata, an fahimta? Ko kuma waɗansu da za su tafi jihadi a yi musu addu'a akan Allah ya ba su nasara, ko kuma a ce ɗaliban ilimi misali suna wata harkar su ta karatu da neman cin nasara akan jarabawa su yi addu'a, ko kuma waɗansu masu wata sana'a suna neman albarka ta Allah a ciki, sai a yi musu addu'a ta musamman a ɗan tsakanin lokaci. To wannan shine da'a liqaum. Ko kuma ala qaum shine waɗansu kuma sun yi abin da ya cutar da addini ko yake da barazanar cutar da addini, to sai a yi addu'a akan kar Allah ya ba su wannan damar, kuma akan Allah ya maida aniyar su a kansu. To ana iya alƙunutu a kansu, shine da'a ala qaum. Ana fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda zai iya sa yayi addu'a kenan, yayi alƙunutu kenan. To hadisi na ƙarshe na biyar shine wanda ya bayyana addu'ar da ake idan ana alƙunutu na cikin wutiri. Shine jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, ɗaya daga cikin shugabannin matasan aljanna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi da ɗan uwansa Al-Husayn. Shine ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa addu'ar cikin alkunutu. Shine wannan addu'ar da muka saba: Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alait. Amma sai malam ya ce a riwayar, wato abin nan, a wata riwayar kuma akwai ƙarin innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. An fahimta? To sai fa'idoji ko? A cikin waɗannan hadisai mun fahimci mashru'iyyatul qunuti fi salawatil khams. Wato alqunutu abu ne da ya tabbata addini a shari'ar musulunci a yi shi a cikin salloli guda biyar na farillan nan. Idza da'at ila zalika haja, idan bukata ta jawo haka. Haka kawai ba za ku yi alkunutu ba sai idan akwai bukata, kuma buƙatar ta zama ta musamman. Jiya ba irinta, to yau kuma sai ta faru, ba irin bukatun da aka saba yau da kullum ba. Ba kawai daga gari ya yi zafi sai a fara alkunutu ba, ba kawai daga an rasa ruwan sama sai a fara alkunutu ba. Wannan ruwan sama akwai sallar ruwan sama, wannan kuma idan gari ya yi zafi akwai addu'arsa a cikin sujada. Ina fata ku gane. Amma wani abun da ya shafi kowa, ba kuma saboda wane shi kaɗai damuwa ta dame shi kawai sai zo ana ce masa amin a baya, ba haka ba ne. Ko kuma wane suna faɗa da wane, wannan faɗa ta shafe shi ne shi malam shi kaɗai, bai shafi sauran mutane ba, sai alƙanutu wa wancan. Wannan jafa'i ne akan addu'a, kuma ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da alƙanutu ba. Ana fahimta ko? Yawwa. Illa idza da'a li qaumin aw ala qaum, ba idza da'a li shakhsin aw ala shakhs ba. Kuna fahimta? Idan abun ya shafi mutane kuma abin da suka yi ya shafi addini kai tsaye, ba ya shafi mutum ba. Abin da ya shafi mutum to akwai inda ake addu'arsa ka nemi Allah ya rama maka wannan kai da shi. Amma a cikin alƙanutu na cikin sallah wannan shi sai idan bukata ta kai ga hakan. Jama'a an fahimta ko? Amma alƙunutu na cikin wutiri wannan ana iya koyaushe a yi, amma na sallolin farilla wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da dalili na musamman yake yi. وذلك أن يكون للمسلمين حاجة إلى ربهم من حصول خير فيدعى لجلبه أو بقائه، أو نازلة من شر فيدعى لدفعه أو زواله.
Salawatihim. Abin da yake jawo haka shine wani alheri ne babba aka hango shi wa al'umman musulmi, sai a yi addu'a don alherin ya zo, ko kuma alherin ya zo sai a yi addu'a don ya zauna kar a rasa shi, ko kuma wani babban sharri da ake jin tsoron zai tunkaro sai a yi addu'a kar ya iso, ko kuma ya iso sai a yi addu'a Allah ya raba ku da shi. Jama'a an fahimta? Saboda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala, neman taimakon Allah a cikin sallah. To ɗaya daga cikin dalilai akan wannan shine, ɗaya daga cikin dalilai akan alqanutu shine al-isti'anatu bis sala, neman taimakon Allah ta hanyar sallah, sai a cikin sallar a roƙi Allah abin da ake nema. Fa'ida ta biyu ita ce ta'arifin wannan alqanut din. Alqunut ko alqanut yana da ma'anoni da yawa a larabci. Shi yasa zaka ji a cikin alqur'ani ya zo da ma'anoni daban da yawa da yawa daban-daban. Alqunutu yakan zo da ma'anan addu'a kamar wannan. Ba shine mutum ya tsaya yana yin addu'a bayan an yi ruku'u, ai addu'a yake yi kuma aka kira shi alqunut. Kenan yutlaqu wa yuradu bihi du'a. Sannan yutlaqu wa yuradu bihi alqiyam, tsayuwa a daɗe ana tsaye. An fahimta? Ko kuma tsayuwar kawai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qumu lillahi qanitina, ai qa'imina, ku yi sallah a tsaye. Kaga tsayuwa ma haka ne. Al-khudu' kaskantar da kai, wa ta'a da yin biyayya, shi ma al-qunut ne. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات. An gane ko? Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitina. Kaga wannan duka alqunutu ma'anansa da'a ne. Wal qanitina wal qanitati ma'anansa biyayya ga Allah da kaskantar da kai gabansa. Wasukutu, yin shiru ma shi ma alqunutu ne. Yana cikin ma'anan wa qumu lillahi qanitina ay samitina. In kuna sallah ku riƙa yin shiru, ba a surutu, ba a magana a cikin sallah. Wasala, ita kanta sallah ma ana kiranta alqunut. Alkhushu' fi salah, khushu'in cikin sallah ma ana kiranta alqunut. Al'ibada, duk dai ma'anoni da yawa. Don haka ba duk inda alqunut ya zo ne ma'anarsa shine wannan abin da muke magana akai ba. Na fata a fahimta. Amma istilahinsa a nan a wurin malamai, mu abin da muke magana akai shine addu'a fi salati fi mahallin makhsusin min alqiyam, wurin da ake yin addu'a ta musamman a tsaye. Wannan tsarin da aka san lokacin da ake yin addu'a a tsaye, wannan shine abin da ake kira alqunut. Fa'ida ta uku, yustahabbu an yakuna du'a'ul qunuti awwaluhu sana'un 'ala Allah ta'ala wa akhiruhu salatun ala nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so a alqunutu shine farkon sa ya zama yabon Allah ne, ƙarshen sa kuma salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta ko? Ba a fara alqunutu da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ƙare da shi. Ba a ƙare alqunutu kuma ba a yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuna fahimta? Don haka sai a fara da girmama Allah, sai a ƙare da neman albarkar Allah ta hanyar salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah ya karɓi addu'ar da aka yi. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Jala'ul Afham fi fadli salati was salami ala Muhammadin khairil anam. Yana daga cikin littattafai masu muhimmanci a ce mu karanta shi kuma mu yi amfani da abin da ke cikinsa. Dukkansa ya rubuta ne akan falalar salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai faɗi wuraren da a shari'a ya kamata a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ce a wuri na uku, al-mawtinu thalith, shine mawtinu salati ala nabi sallallahu, shine as-salatu alaihi fi akhir al-qunut, shine yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam idan an gama al-qunut. Shi yasa Albani ma a cikin sifatu salati ya ce qad thabata fi hadithi imamati Ubay ibn Ka'b annasa fi qiyam Ramadan. Wannan sallar da Umar dan Khattab ya sa mutane suka riƙa yi na tarawihi, sai ya sa Ubay ibn Ka'ab ya zama liman. To yana yin alƙanutu a ƙarshe in an yi wuturi, kuma sai ya yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ya gama duk alƙunutunsa sai ya ce wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin. An gane ko? Sai ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nuna cewa lallai aiki ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma daga cikin ma sunna ta al-khulafa, tunda Umar yana wurin kuma shi ya sa ma a yi sallah. Fa'ida ta huɗu, yustahabbu an yakuna lafzul qunuti ma warada fi sunnati aw usira min as-salafi salih. Yana da kyau idan zaka riƙa alqunutu to ka ɗauki wani abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga magabata, amma ba dole ba ne, amma ya fi maka alheri, don duk kalmomin da zaka kirkiro kai naka na addu'a ba zai kai nasu albarka ba. Idan ka yi da naka da iya larabcinka mai kyau yayi, amma abin da ya fi maka shine ka sauƙaƙa wa kanka, ka ɗauko nasa, ka ɗauko nasu, daga baya nakan ya shigo. Shi yasa malam ya kama mana Allahumma hadini fi man hadait. Kuna fahimta? A cikin wannan addu'ar akwai abin da zaka nema wanda babu a cikin nan. Ya Allah ka shiryar da ni, in aka shirye da kai an gama maka. Wa afini, Allah ka bani afiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da mutum zai roƙa a duniya da yafi al'afiya, shine a baka lafiyar duniya, a baka lafiyar lahira, a baka lafiya daga talauci, a baka lafiya daga kaskanci, a baka lafiya daga wulakancin duniya, a baka lafiya daga duk wani abu da ɗan adam baya so, kuma a baka lafiya bayan ka mutu, a baka lafiya a wurin mutuwa, komai ya zo maka da sauƙi, shine al'afiya. Akwai abin da zaka roƙa sama da wannan? Addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam zaga taƙaice ne, amma duk abin da za a ji awa guda ana roƙon nan duk akwai a cikin su. Na fata ana fahimta. In kuma ka ce dogon larabcinka ne zai sa ka gama faɗan bukatunka, to daidai lokacin da za ka yi ruku'u wani shi kuma yanzu bukatarsa daidai yanzu ta zo kwakwalwarsa kuma bai faɗa ba, kuma ba a faɗa ba. Don haka ba sai an riƙa faɗan ɗaiɗaiku, wane Allah ka bashi wane, wala Allah ka bashi kaza. In ka ce Allah ka yi wa wane albarka, shine wa barik lana fi ma a ataita. Ai duk abin da kake nema in dai akwai albarka za ka samu. An gane ko? Sannan duk abin da za ka ban ka sa mai zama mai albarka. Sannan duk abin da ya zama sharri ne kuma Allah ka raba ni da shi. Shine wa qini sharra ma qadaita. Me kake so? Duk alheri ka ban, duk sharri kuma ka raba ni. Dama duk abin da zaka roƙa a duniya, in ma alheri a baka, in ma sharri a raba ka da shi. To shi yasa addu'a da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kowanne albarka. Haka kuma sai wanda ta zo daga magabata, kamar Umar dan Khattab, shi ma ya taɓa yin, shi ma yayi alƙanutu. Daga cikin alƙanutunsa, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. Wannan shine ma'anar idan zaka fara, ka fara girmama Allah. Duk wannan girmama Allah ne ai, baka ji roƙo da nema ba. Wannan shine du'a'u ibada. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa iyyaka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidd bil kufari mulhaq. Allahumma adhib kafarata ahli alkitab. Daga nan ne ya fara addu'a. Alladhina yasudduna an sabilik yukadhibuna rusulak wa yuqatiluna awliya'ak. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wa aslih dhata bainahum wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihim al imana wal hikmata wa thabbithum ala millati rasulika wa awzi'hum an yufu bi ahdika alladhi ahadtahum alayhi wansurhum ala aduwwika aduwwa aduwwihim ya ilahal haqqi waj'alna minhum ya rabbal alamin. Yanzu wannan addu'ar duk abin da zaka nema ai akwai a ciki. An fahimta? Fa'ida ta biyar, la yajibu liktisaru ala lafzin mu'ayyanin min du'a'il qunut. Ba wani lafazi da wai dole sai shi. Wannan Allahumma hadini fi man hadait mustahabbi ne. Wannan na Umar mustahabbi ne, ana so ne, amma ba su ne kadai ba. Babu kuma wani lafazi da wai dole sai shi. Duk yanda mutum ya inda yayi addu'a shikenan. An fahimta? Inda mutum zai yi misali, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, sai kawai Allahumma dini fi man hadaita ya gama ya ruku, shikenan ya cika. Wanda ya ga dama ya ce Allahumma lakal hamd, kaga ya yaba wa Allah. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina misali, sai ya ce wa sallallahu ala nabi, shikenan ya gama alqunutu.
Na fata an fahimta. Ba wani abin da zai sa dole wai sai shi dole an yi ta faɗa kafin Allah ya ji. Kai dai ka roƙa, kuma ka roƙa da zuciya ta ikhlasi, shikenan. Wanda ya roƙa da kalma ɗaya sai a bashi, kai da kai kalma 100 in baka cika ba sai a ƙi baka. An fahimta ko? Al-Imam an-Nawawi haka ya faɗa a cikin al-Azkar: wa'lam anna al-qunuta la yata'ayyanu fihi du'a. Ba wani addu'a da dole wai sai shi a cikin al-qunutu. Illa annahu yanbaghi an yakhtara min alfazi du'a'i ajma'aha. Kai dai ana so mutum ya samu lafuzan da suke gamewa. Allahumma ighfirli ay ya game, Allahumma arhamni ya game, Allahumma hdini ya game, Allahumma afini ya game. An fahimta ko? Wa yada ma siwa zalika, duk wanda ba haka ba kuma mutum ya bari. Fa'ida ta shida: yustahabbu raf'ul yadaini fi du'a'il qunut. Idan aka zo addu'ar al-qunut ana so a daga hannaye. Kuna fahimta? Idan aka zo addu'ar al-qunut ana so a daga hannaye, sawa'un kana fi salatil faridati li nazilatin aw fi qunutil witr. Ko al-qunutun witri idan ana sallar cikin qiyamul laili na Ramadan, ko kuma mutum yake yi shi kaɗansa a gida, ko kuma a sallar farilla ɗin. Anas ɗan Malik ya ce, falaqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salatil ghadati rafa'a yadayhi fada'a alaihim. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo alqanutu ya daga hannaye. Don haka daga hannaye sunna ne. An fahimta? Ibn Hajar ya rawaito a cikin At-Talkhis, ya ce ya faɗa a cikin At-Talkhisul Habir, ya ce hadithu raf'il yadaini fil qunuti ruwiya an Ibn Mas'ud wa Umar wa Uthman. An rawaito daga sahabbai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana daga hannaye. Fa'ida ta bakwai: yajibu alal imami an yura'iya halan nas. To limamai ku ji, ya wajaba akan liman yayi la'akari da kar ya manta da cewa mutane ne a bayansa idan ya zo yin addu'ar alkunutu. Wani idan ya zo yin alkunutu yana gani kamar shi kaɗai ne mai buƙata, don haka duk sauran ba da su yake yi ba. Idan ya zo addu'a sai roƙi abin da ya shafe shi shi kaɗai. Ko idan ya zo yin addu'a sai ya yi ta yi, ya yi ta yi, har mutane ba su ma san me yake roƙo ba. Tun wani yana amin, amin, har wani ma ya shiru yana jin haushi yana tsaki. Wallahi ba daidai ba ne. Wallahi ba daidai ba ne. Ni dai tsakani da Allah, in dai ba wanda ya zo mun dole ba, duk wanda na zo bin sa sallah, in na san da cewa zai yi alƙanutu irin wannan mai tsayin da har zai zama an gaji, to ni ba zan bi shi sallah ba. Sallar nafila sai in je in bi wani wanda zai mini ita sallar ya daɗe a cikinta, saboda daɗewa a cikin sallar ya fi muhimmanci akan daɗewa a alƙanutu. Wannan daɗewar minti 30, minti nawa, wani ma ya je ya rubuto ne fa, wanda ya je a wurin Sudais ko a wurin Shuraim ko a wurin wani, sai ya je ya haddace, zo yana taraka kama da larabcin ma bai zauna ba. Wani kuma yana addu'ar shi ma bai san me yake faɗa ba. Ba zan manta ba, tun malamin mu yana da rai, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Ja'far, yake ga mana anan, wani limami ya zo, shi kawai ya ɗauka addu'a addu'a abin da ya zo maka ne, yana Allahumma dammirna tadmira, Allahumma mazzikna tamzika, ana ta ce amin, Allah ka halaka mu, Allah kai kace kace da mu, suna ce amin. Ba duk larabci ne don kaji a cikin an ce fa dammarnahum sai ɗauka, an ce wa mazzaqnahum duk sai ɗauka cewa wannan abun an rarraba musu alheri ne. Allah ya kyauta. Shi sa Sheikhul Islam yake cewa duk addu'ar da baka gane ma'anarta ba, kar ka yi ta. Kawai don da larabci ka ji ana roƙon kaza, ka roƙa da yaren ku kai ma'anar da take cikin, amma kai baka san me ake roƙa ba, kawai kai ta yi haka. Kar ka roƙi Allah abinda baka san me kake faɗa ba. Ka roƙi Allah da yaren da kake ji, saboda da haka ne zuciyarka za ta rinka gaya wa Allah abinda harshen ka ke faɗa. Amma in baka san me kake faɗa ba, ai zuciyarka ba ta faɗa, harshenka ne kawai ke faɗa. To kuma Allah ya fi mu'amala da zuciya sama da harshe. Fa yad'u fil qunuti bima tayassara min duni italatin wala takalluf. Bai kamata mutum yayi ta takallufi akan larabci, akan wane ne, wani ma ita yin saja'u, wani an fahimta? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce: idza amma ahadukumun nasa falyukhaffif.
Duk wanda yake limanci wa mutane ya rinka takaitawa. Fa inna fihi musaghir, a cikin mamun nan akwai ƙaramin yaro. Yaro ƙarami kuma ba kaman babba ba ne. Wal kabir, akwai dattijo tsoho, shi ko ba kamar matashi ba ne. Wad da'if, akwai mai rauni wanda bai da lafiya ko yana da wata lalura a cikinsa, yana so ya zo sallah amma yana so a yi a gama ya je ya yi lalurarsa. Wal marid, akwai marar lafiya. Masu raunin nan kala kala ne, akwai mata, akwai tsofi, akwai ango. Kaga wannan in ka daɗe kawa ka san Allah ya isa zai maka. Saboda in ma ka ci shi ya tafi, amaryarsa kuma tana baya, ita ba za ta tafi a sallah ba. Kaga ai dole ya ja maka Allah ya isa. Don haka dan Allah mutane su riƙa takaitawa. Mutum yana iya zama fitinanne fa a dalilin tsawaita sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'az. Mu'az fa sahabi ne, kuma sallar farilla ne ma ya daɗe, kuma a karatu ba a wai addu'a ko alkunutu ba, amma ya riƙe mutane a doguwar sura. Annabi ya ce masa, kai fitinanne kake so ka zama? Ya masa faɗa, ya ce kar ka sake irin wannan. Ya ce ina wa shamsi, ina wa laili, ina wa duha, dole sai ka ɗauko bakara. Amma ka samu wani limamin ba zai taɓa iya wa shamsi da wallaili ba, a tunda ya iya bakara, ya iya yasin, ya iya duk ya zo shi zai ɗauko ya tayi. Allah ya kyauta. Don Allah jama'a, a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza salla wahdahu falyusalli kaifa sha. Duk wanda yake sallah shi kadai yayi yadda yake so. Amma in kana sallah da mutane to ka takaita, ka riƙa la'akari da cewa su ma fa suna da haƙƙi a cikin wannan sallar, ba taka bace kai kadai. An gane ko? Al-Imam an-Nawawi yake faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim bayan ya kawo wannan hadisin sai ya ce fi hadha al-hadith al-amru lil imami bi takhfifi salati bi haythu la yukhillu bi sunnatiha wa maqasidiha. Ana so mutum liman ya takaita a cikin sallah ta yadda dai sunnar sallar da manufarta ba zai sa ya tauye ba. Matukar manufar sallah da abin da ake so ya cika, don Allah ka yi ruku'u haka. In kai ruku'u aka zo addu'a, mutane suna son alƙanutun, amma tsoron mutane shine in ka fara yaushe zaka gama. Galibin mutane ba su da matsala da alƙanutu, amma matsalar su ita ce in aka fara yaushe za a gama. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta takwas, yushra'ul qunutu inda nawazili fi jami'i salawatil khams. Idan aka samu tura ta kai bango, aka zo nazila ta yi yawa, to idan kuka zo alkunutu ana iya a duka salloli guda biyar din, ba kawai asuba ko magariba, a'a, ana iya a kowace dukansu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas kamar da yake cikin sunan, hadisi ne hasan, yake cewa qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaharan mutatabi'an fi dhuhri wal asri wal maghribi wal isha'i wa salati subh. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan sallolin sai da ya riƙa yin alƙunutu a ciki. An gane ko? Fa'ida ta tara, ya ta'akkadu alqunutu inda nawazili fi salatay al-maghribi wal fajr. Amma ya fi yi a sallolin nan na bayyane, magariba da asuba. An fahimta? Magariba da asuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yin su kamar yadda hadisin Anas dan Malik ya nuna, kana al-qunutu fil maghribi wal fajr. Bi ma'ana kana al-qunutu aktharuhu fil maghribi wal fajr. Fa'ida ta goma, fi hadithi Anas wa ghairihi dalilun ala annahu yajuzu ta'ayyunu fi du'a al-qunut bi tasmiyati shakhsin aw qaumin idha da'a lahum aw alayhim. Hadisin Anas ɗin nan da sauran hadisai da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yad'u li qaumin aw ala qaum, yana cewa ya halatta idan aka zo yin alqanutu a faɗi sunan mutum baro baro. Ku ji wannan da kyau. Duk wanda ya zama matsala ga al'ummar musulmi, duk wanda ya zama bala'i ga al'ummar musulmi, to mutanen da abun ya shafa kuma matsalarsa ta zama ta shafe su a addinance, ta shafe su a ransu, ta shafe su a jininsu, ta shafe su a tattalin arzikinsu, ta shafe su a siyasarsu, kuma ya zama musu alaƙaƙai inda ba yadda suka iya, ya zama fitina a kansu, fitinar da yanzu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ana iya faɗan sunansa baro-baro ayi alƙanutu.
Ha kuma ana iya faɗan sunan mutum ɓaro-ɓaro idan arzikinsa ko mulkinsa ko iliminsa ya amfani al'umman musulmin da ya shiga wani yanayin da yake buƙatar addu'a, ko yana neman wani abun alherin da amfaninsa ga al'umman musulmi ne, to ana iya masa alƙunutu kuma a faɗi sunansa. Ga abin da a Sheikh Adnan al-Ar'ur yake cewa: yushra'u fil qunuti ta'yinul mad'uwi lahu aw alayhi. Ya halatta a cikin alƙunutu a faɗi sunan wanda ake masa addu'a ko ake addu'a a kansa. Ake masa addu'a wato ake roƙa masa, ake addu'a a kansa wato ake roƙo a kansa. Malam ya tarattab ala zalika mafsada, matuƙar haka ba zai jawo matsala wa liman ba. A to akwai wanda gaba ka san ka masa alƙanutu, to gobe sai dai ka yi alƙanutun a rufe. To wannan sai ka bari sai ka yi a sujada, ku haɗu a can. Yawwa, musamman inda an kunna loudspeaker. Akwai addu'a da ai in ana karɓar na alƙanutu a tsaye, ai ana karɓar na sunkuye ma. Ko inda a bar su don Allah sai an sunkuya. Yawwa, kar wani ya je wannan karatun ya ce ai ni na faɗa, ya je ɓaro wa kansa a zo a kama shi, ba ruwana. Yawa, ni ma akwai waɗanda nake musu irin wannan addu'a, amma wallahi sai na duka. Yawa, sai in yi shiru abina, daga baya mu dawo kuma ana yaƙi. Da gaske ne akwai waɗanda sun cancanci a yi alƙanutu saboda su, saboda alherinsu. Akwai waɗanda sun cancanci a yi alƙanutu a kansu saboda sharrinsu, musamman manya-manyan 'yan ta'adda, manya-manyan mujriman nan da suke kashe mutane a garuruwan musulmi. Waɗannan mutane ya halatta mutanen da suke garuruwan da biranen waɗanda abin ya fi shafa kai tsaye, da kuma waɗanda su aka kama musu wasu nasu, idan sun san sunan jagororin abun suna iya kama sunansu ɓaro-ɓaro. Ba dole sai an yi a cikin masallaci ba, kai in ka zo sallar ka kai a cikin wutiri sai ka faɗi sunansu a fili. Ina fata ana fahimta. Wannan shine ma'anar da ahli qaumin aw ala qaum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo alƙunutunsa ai sunayensu ya riƙa faɗa. An fahimta ko? Shi yasa yake cewa faqad da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qunutihi ala a'yanin min Quraish wa a'yanin min almunafiqin wa ala qaba'ila sammahum jami'an bi asma'i. Yana faɗan sunansu a fili. An dai fahimci wannan karatun ko? To zuwa wannan fa'ida ta 10 lokaci ya cika, amma akwai sauran fa'idoji. Sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba, wanda da yardar Allah zai zo a ranar Alhamis. Allah Ubangiji ya nuna mana da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.